Mu kama kai sosai, al'adun mu za mu kama, kar mu sake mu ringa yin shirme, da rayuwa akwai misali. Ya jama'a, mu kama kai sosai, al'adun mu za mu kama, kar mu sake mu ringa yin shirme, da rayuwa akwai misali. Ya jama'a, kar da miyo hali na barna, mi tarbiyya kunya. Ya jama'a, mu kama kai sosai, al'adun mu za mu kama, kar mu sake mu ringa yin shirme.
Na gode da kika ɗaya kika saurara, sai an jima.
Ya jama'a, mu kama kai sosai, al'adun mu za mu kama, kar mu sake mu ringa yin shirme, da rayuwa akwai misali. Ya jama'a, mu kama kai sosai, al'adun mu za mu kama, kar mu sake mu ringa yin shirme, da rayuwa akwai misali. Ya jama'a, mu kama kai sosai, al'adun mu za mu kama, kar mu sake mu ringa yin shirme, da rayuwa akwai misali.
Kwalliya ake sha haka?
Wallahi kwalliya nake yi.
Haka ake kwalliya?
Umma ba ta yi ba?
Ina ko ta yi? Haba Aisha. Ai ba haka ake kwalliya ba. Wannan hoda ai idan kika sha hota hannan makare makarin nan wajen kunnuwan nan. Kin gani sai su tashi bai ɗaya a wuyanki haka. Haka daga nan. Kin gani da kin shafo shi hannun sai kiga sun tashi haka gaba ɗaya. Kin gani? Kin ga ai ba bambanci ko? Eh?
Eh wallahi.
To kuma wannan girar ga ta kin yi ta da girma da faɗi. Ai ɗan siririya za ki yi ta. Eh? Sannan nan kin kawo baƙi da baƙi kin sa, to nan haka sai ki ɗora ja.
Umma ashe an caɓa lisa da.
A a a. Ai in gaya miki ki ji, inda a ce hira kike yi da babanki, ki ce nawa ya zubar a ƙasa, kayan zance kayan zance sai da aka yi min tara. Yan nan.
Umma ki ce baba dai sa'a ya ci.
A yi sa'a ko ai gashi ya biya shi. Bai faɗi a banza ba. Yanzu ba ga ki ba?
Eh wallahi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. To, nan ne muka kwana ko? To bismillah. Fankihu ma ɗaba lakum minan nisa'i.
Fankihu ma ɗaba lakum minan nisa'i.
Ku auri abin da ya muku daɗi daga mataye.
Ku auri abin da ya muku daɗi daga mataye.
Masna.
Masna.
Biyu.
Biyu.
Wasu lasa.
Wasu lasa.
Ko uku.
Ko uku.
Waruba.
Waruba.
Ko huɗu.
Ko huɗu.
Wa in khiftum.
Wa in khiftum.
Allah ta'adilu.
Allah ta'adilu.
In kun ji tsoro. In kun ji tsoro a tunaninku ba za ku iya adalci tsakaninsu ba.
Ba ku iya adalci tsakaninsu ba.
Fawahidatan.
Fawahidatan.
Ku auri ɗaya. Aw ma malakat.
Aw ma malakat.
Aymanukum.
Aymanukum.
Wato ko baiwa.
Ko baiwa.
To abin da Allah yake cewa ana. Yawwa. Abinda ake nufi da baiwa shine idan aka je yaƙi na musulunci wanda Allah ya tsara, to idan musulmi suka ci wa'annan kafirai da yaƙi, To da su mutanen da aka ci da yaƙin da kayan da suka mallaka ya zama na musulmi, ganima kenan. To ana barwa ainihin waɗanda suka tafi yaƙin, sojoji kenan, sai a raba biyar, sai a ba su kashi huɗu, duk a rarraba musu. Kashi ɗaya kuma sai a zo a aje a baitul mali, shine a jihun gwamnati, saboda wata buƙata da za ta taso nan gaba. To a wannan rabe-raben in aka baka riga ce, gida ne, gona ce, kuɗi ne, sai aka haɗa maka da mutum namiji ko mace, to wannan ya zama bawanka. In ka ga dama ka sa shi aikin duk da kake so ya maka. To in ka aurarwa da wani ɗin, to idan ta haihu sai ka je ka kamo ɗan da ta haifa ka riƙe, don dama kayanka ne. An gane ko? To kin ga duk mutumin da zai auri mace kuma idan ta haihu wani ya zo ya ɗauke ɗan, ai wannan auren ya zama larura. An gane?
Eh.
Yawwa. To abu na ƙarshe da nake so in gaya miki, Maryam, ko dai ke ba babba ba ce, kina jin manya suna kuka yanzu. Kukan kuma ya yi yawa. Tsadar abinci ta yi yawa. Hatta tafiya a kan titi rashin kirki ya yi yawa tsakanin wanda yake kan abin hawa da wanda yake ƙasa, babu adalci, babu tsaro, ran mutane ya zama kamar na dabba. Kin gane ko? Mutane duk a gigice. Me ya jawo? Abu ɗaya ne, rashin bin abin da yake cikin Alƙur'anin nan. Amma matuƙar an yi amfani da abin da Allah ya ba da umarni, to za a yi rayuwa mai kyau a duniya kuma za a yi rayuwa mai kyau a lahira. Ko ina ko ba na nan na mutu, za ki rayuwa mai kyau in kin riƙe abin da Alƙur'ani ya koyar da ki. Ai kin gane? To alhamdulillah. Za a sake maimaitawa ne? To bismillah. Fankihu ma ɗaba lakum minan nisa'i.
Fankihu ma ɗaba lakum minan nisa'i.
Ku auri abin da ya muku daɗi daga mataye. Masna.
Masna.
Biyu. Wasu lasa.
Wa thulatha.
Kana ji abin da nake gaya ma? Duk wanda yake son zama da ni dole ne ya bi irin ra'ayina, dole ne ya so abin da nake so. Don haka in kana son ka zauna lafiya a nan gidan, to duk wannan abubuwan da kake sai ka daina su. In kuwa ba haka ba, to ba zan daina musguna ma a cikin gidan nan ba.
Haba Ishak, wannan wace irin magana ce? Ya za a yi yaro haka kawai ba shi da irin aƙidar ka, shi ba aƙidar ku iri ɗaya ba, ba shi da halayen ka, kuma ka ce dole sai ya bi abin da kake so? Wannan ai ba daidai ba ne ba.
Kin ga Hauwa, kullum ina gaya miki ki shiga taitayinki. In ba haka ba, za ki kasa warewa tsakanin aya da tsakuwa.
Na yaya, sai dai kai ne za ka kasa bambance tsakanin fari da farin wata. Abin da take faɗa ya gaskiya ne, saboda haka ni ba zan taɓa canza ra'ayina ba.
Assalamu alaikum. Haba yaya. Yaya wato za ainihin ka tasa shi wato a wuri kai ta masa faɗa haka? Haba yaya, wato ainihin irin wannan bai dace ba. Eh? Ka duba wato irin shigan da kai mana, wato ka sa riga wato digil digil. Amma ka duba ainihin shigan Malam Jazuli, wato yayi shiga wato irin ɗaɗɗan Bahaushe, wato cikakke, wato shiga irin na musulunci. Wato bai kamata a ainihin kana masa haka ba. Kaga tun a nan wato an samu ainihin bambanci, wato an samu bambancin Taliban wato da Taliban ba. Wato ainihin irin wannan gaskiya bai dace ba. Bai dace wato ainihin ka tasa shi kai ta masa faɗa ba.
To,
Yau ba.
amma dai ka san nan gidana ne ka shigo ko?
Gidanka ne.
Gidana ne. Kuma kun san ba gidan ubanku ba ne nan ko? Yanzu yanzu nan ku fita mun daga gida, ai ba gidan ubanku ba ne ko gidana ne? Ku fita.
Ikon Allah. Wato kuma ta haka ka bullo?
Ku fita.
To amma babu komai.
Haba Ishak.
Mu je.
Gaskiya baka kyauta ba wannan.
Haba Aisha. Wani wace irin shiga ce haka kika yi? Ke da za ki je ki sa kaya na zamani in ga kin tsuke yadda in kin fita ma za a yi sha'awar ki. Sai ki wannan shiga haka dukin da wata 'yar ƙauye.
Kuma duba fa kayan.
Wannan kaya ba su yi ba. Kawai ki koma ciki ki canja kaya. Gaskiya Aisha bai yi ba. Ni ki je ki min shiga ta gani ta faɗa. Koma, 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 ba ki wuce ba. Koma. Ina Ga kinan tabarkalla san kowa kin wanda ya rasa. Wannan shiga mai kyau. Yo yanzu na ga shiga. Aisha, kin ganki kuwa? Tsaf kamar a London.
Umma ga ni nan dai.
Wani irin ga kinan dai, kin ga saki fuskar ki, ki annashuwa, ki yi walwala. Ai yanzu baki ganki ba yanda kika fito. Iye, tawon ba? To yanzu kin fi kyau. Allah ya kare minki. Ya tsare minki ya baki miji na gari na ƙwarai.
Umma ni dai na tafi.
Na ce ki saki fuska. Ki dariya yan nan. Bai ci san wanda zaki gamu da shi ba. Sutula. Allah ya kare miki.
Malam, ban gane bayanan ka tsaya.
Abin da ya sa na tsaya. Na farko dai dan Allah ina son san sunanki.
Kaga mota na shigo, ka kai ni inda za ka kai ni. In ba za ka kai ni ba, ba dole sai in sauka in taru wata, ka gane?
A'a, ba haka ba ne. Kin fahimci wani abu guda ɗaya, akwai wani abin da na fahimta tare da ki. Kin san dai awa awa muka yi da ki. Yanzu kuma muna da awa 3 kenan. To duka wannan kuɗin na awa 3 baya gabana kuma ba zan karɓe su ba. Abin da nake so ke dai ki fahimta shine ki fahimce ni.
Ce maka ne bani da kuɗin biya ko kuma ya akai?
Ba na ce baki da kuɗi ba, kuma ba wai ki ɗauki ni a matsayin ɗan tasi ba ne. Ni kaina tasin wannan ba a gabana take ba. Kin fahimta? Akwai manufar yin tasi ɗin. Amma da Allah abin da nake son ki fahimta, ba ina son zaman da ki ɗan ga inda nake saboda wata rana.
Eh? Malam, baka da hankali ne? Eh? Tsaya ka ji in gaya maka. Ni duk inda kake ɗauka ta to ban kai nan ba, ka gane?
Shikenan Allah ba.
Inda kake tsammani ban kai nan ba, wuce mu tafi.
Kin san wani abu ne da na gani a jikinki irin yadda ya nuna min yadda kika shiga shine ya nuna min cewa ko ke 'yar hannu ce.
Eh, saboda na sa wa'innan kayan.
Shikenan.
Shi yasa zaka ce wai ko ƴar hannu. Ƴar ƙafa ce ba ƴar hannu ba. Na ce ƴar ƙafa ce. Zaka wuce ko yaya?
Ni fa gaba ɗaya na gama rubutawa akan yarinyar nan. Kat. Au dariya mana baka?
Wato ka rikita. Kai baka san wani abu ba.
To ya zai?
Ni kullum ko sai ta wani kwafa hijabi kamar wanda ake wa'azi.
Ita
Kullum ta kwafa ina ga shawo kanta zai wahala.
Ita ce gaskiya da kamar wahala. Subhanallah.
Haba. Yanzu kai saboda Allah wani irin shiga kake so ta? Ai wannan shiga na hijabi shine ya dace ga 'yar musulmi mai mutunci.
Ko kuna da ja ne?
Ina. To makogoron Aluja.
Allah ya baku haƙuri.
Ka ce ba za ka dawo ba, me yasa ka dawo?
A bashi. Ka wani na biyu. Billahi kar ka sake.
Salamu alaikum.
Kai, wani irin ba ma guje ne haka ka shigo mana gida balage balage da kai?
Ya malam, lafiya?
Wani ba ma guje ne ga nan kawai ya shigo gidan mutane.
Malam, baka da hankali ne zaka shigo mana gida kai tsaye haka?
Amma dai kai ba babba a gidanku ko? To je ka. Oh. Churchill ne daga Ingila? To je ka. Je ka, je ka. Komo nan.
Wato yanzu nan kenan duk abin da muke yi aikin banza muke kenan wajen ƙoƙarin tarbiyyantar da ke ko? Shine sai kin ci mana mutunci, kin ɗebo mana wannan ba magujan kin shigo da shi gida ko?
Maryam, kin san abin da kike yi kuwa? Yanzu duk abin da muke miki a cikin gidan nan ya tashi a banza kenan? Mu za ki ciwo mutunci? To biki isa ba, bari in gaya miki. Kin ji na gaya miki.
Ki zai ki ba mutane waje. Sha sha sha. DJ?
Malam.
To ni fa yanzu fa wannan ba dan Allah ba dan Alkur'ani ya ce samuda gaba ɗaya aka halaka su ba. Wannan sai in ce ragowar samudawa ne.
Eh to ni din ma dai da sai in ce irin ne.
To yanzu wannan tababbe kenan za mu ɗauke shi ko?
Yo wa ya sani wannan? Haka kawai kaga mutum ya shigo kai tsaye cikin gida.
To abin da za a yi, wannan ƙofa a ringa rufe ta.
To ai ni ina ga ba a rufe ƙofa ba, ita kanta sai in hana ta fita wajen gaba ɗaya.
Bari in je in gani ko bai tafi ba.
To. A da lafiya.
Allah ya sa.
Haba beauty. Ya kwana biyu ina son ganki gaba ɗaya kin yi scarce. Eh, ina son ganki ma hankali na ɗan kwanta amma gaba ɗaya kin ɓoye ba ganin ki. Eh, yin magana mara kina ji ina magana kuma kin wani share ni.
Eh? Daga ina? Jama'a, jama'a, taimakon ɗan iska shigo min gida.
Anti haya waye ne?
Wani ɗan iska ne shigo kina daga bara can. Garin kwashi kwashi kin jama da ɗan iska.
Allah sarki, ni da wane ne? Ni da na san kowa ne ma ai da na je na kakkarya shi.
Rufe min baki. In ba ɗan iska ba waye zai shigo cikin gidan matan aure? La ilaha illallah. Ki dole baki ji daɗin rayuwarki ba. Ba ki da aikin yi sai kwaso ɗan iska shigo. Wallahi baki ji daɗi ba.
Wallahi umma da na san ko wane ne ni zan cika ne shi.
Wannan wankin nan ke ƙare ba har yanzu.
Ai a hankali nake don su fita sosai. Ko da ke ba su da yawa, yanzu zan gama.
A barka da aiki.
Yau barka ka dai da zuwa.
Wanki kike ne?
Wallahi kuwa.
To bari in taya ki.
A'a, dan Allah ka bar su.
Kun ga waɗannan da Allah. Ka wanke musu zan dawo.
Gaskiya ba zan iya wanke wannan kayan ba.
Ba za ka iya ba?
Ni ba zan iya wanke kayan turawa ba gaskiya.
Ba za ka wanke mun kayan nan ba? Eh? Kai da rashin kunya ne ma magana har kana cin ba za ka iya wanke kayan turawa ba? Eh?
Da dai kana da babbar riga sai ka kawo in wanke, amma ni ba zan iya wanke wannan ba.
Ma magana ka ce ba za me kake nufi?
A la ilaha illallah. Haba dan Allah dan Annabi, haba Ishak, ya za ka yi haka?
In ban da rashin kunya ne wannan yaron magana ba shi wanke ce ba zai ba?
To shikenan, ni zan wanke maka, bashi kawai ni zan wanke, ka bashi. Ni zan wanke.
Allah matsawo duk muna zaune da kai ana in dai zan gaya ma magana ba za ka ji ba to za ka ga yadda zan yi da kai.
Ya za ka zartar da hukunci da bai dace ba akan shi, ko dan kaga iyayenku ba su da rai. Gaskiya wallahi baka kyauta ba abin da kake, Allah ya hana cin zali, wannan ai cin zali ne.
Da Allah gafara bin baki. Na fuskanci da ke da shi sai na yi maganin ku. Ke kike ɗore masu gindi to zan maganin ki da.
Allah ya baka haƙuri.
Wait, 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 malam.
Haba 'yan mata. Kin taɓa ganin namiji ya ɗauki mace akan keke?
Ba malam taimaka mun za ka yi. Ba ka ganin gurin ba kowa.
Ai ko ɗan acaɓa bai kamata ya ɗauki mace akan keke ba. Bari ma ki.
To wallahi.
Ko ka ɗauke ni ko kuma in maka ihu, kaga unguwan nan? Wallahi duka ɗan unguwan nan sai sun tsorata.
Allah ya baki haƙuri. Allah ya baki haƙuri. Zo ki hau. Hau mu je.
Ka tsaya to mana in gyara. A'a, ni kakka yada ni.
Kai kai. Hawa da wannan mutuncin kan. Dan Allah dan Annabi, ina kai na ɗauko wannan yarinya? Ba ka tsoron a cikin gari a zuwa yi ma magana? Ai ba mutunci ki dallata ko. Sauka.
To kuma malam.
To shi wuce.
Ka kuma ina ruwanka?
Da ruwa shi wuce.
Ka ga malam, ka san shi ne?
Oho, ina ruwan ki, zo ki wuce.
Ina ruwanka da Allah kai?
Da ruwa na.
Eh, ina ruwanka?
Ha.
Kawai kawai kawai.
Ka tai dan Allah, ina kai na ɗebo wannan yarinya? Da zuli.
Malam, kaga layin gidan mutane ka san za ka ga wani gida. Kai kuma ina ruwanka?
To ba zai zo ba dai. Ba zai zo ba. Yanzu sai da Allah da Annabi, wannan mutuncin ka ne ka je ka ɗauko wannan yarinya, ka dubi irin shigar ta inda ka san ƴaƴar na ka zo ka ji abin nan. Me ya sha'awar abin ɗauko wannan?
Wallahi tallahi cewa ta in ban ɗauke ta ba ta tara min mutane. Dole in ɗauke ta da mutunci na a ta tara min mutane.
Allah ya
Hau mu tafi kawai.
wannan ha. Na yawa mutuncin ka. Yanzu kana shiga kana nan ke ta nan baya a ganka shi kenan ka shiga uku.
Yaya Asma'u, na zo ne in baki haƙurin abin da ya faru ranar. Na ga tun ranar kin daina walwala da ni kamar yadda ki saba.
Rufe min baki. Mutuniyar banza, mutuniyar wofi. Idan ban da shashanci, ya za a yi a ce namiji ya shigo har gidanku? Me kike da shigo gidanku? Nan ba ƙofar gida ba ne?
Wallahi ni ban san ma ko waye ba ne, ni ban san shi ba. Kila kawai so ake a shiga tsakaninmu.
Amma ya kamata duk abin da zaki ki rinka yi cikin shi. Yaushe ne namiji zai rinka tsalle yana faɗuwa cikin gidanku? Idan mu ba mu kare mutuncin kanmu ba, yaushe za ta gama mun kai har yanzu? In dai mazan shigo a gidanku za su rinka suna irin wannan maganganun. Baya tunanin da uwarki a gidan ko a'a da yake kike zane ko da kawai sai faɗo cikin gida.
Dan Allah ki haƙuri. Dan Allah. Tashi ki tafi. To na gode. A gaskiya Umma, ni dai wallahi na gaji da sa irin wa'innan kayan.
Ƙananan kaya kin gamu da shi, Aisha. Yanzu kika fara. Yaro man kaza. Nawa kike? Ƙananan kaya kin dinga sawa kenan. Don wasu sai tuna ma na aika a kaya miki.
Gaskiya Umma, ni wallahi na gaji da wannan harka, gaskiya ne.
Abba, dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri. Wallahi duk abin da kuke tunani Allah insha Allahu ba zan taɓa aikata shi ba. Kuma Abba, idan na yi haka cin mutunci ne ko in ce cin fuska. Abba, ina zan kai tarbiyyar da kuka bani? Don Allah don Annabi Abba ka yi haƙuri, Allah ka sa baki.
Gama.
Abba, don Allah ka yi haƙuri.
To, shikenan. Allah ma ne masa laifi kuma ana tuba yana yafewa. Zan yafe miki, amma bisa sharaɗi. Sai in kin yarda cewa zan gaya miki wata magana, kin ɗau alƙawarin abin da na faɗa za ki amince da shi, sannan zan ƙarasa yafe miki.
Insha Allah.
Kin yi alƙawari? To ke ki zama shaida.
Insha Allah zan zama shaida.
Shikenan ki.
Abba, to ai baka gaya min.
Zan faɗa amma sai wani lokaci da ya fi cancanta in gaya miki.
Abba, sai yaushe za ka dawo?
Maryam,
Na?
uba ne ya kamata ya wa 'ya'yansa biyayya ko 'ya'ya ne ya kamata su yi wa ubansu biyayya?
A'a, ɗa ne ya kamata ya yi mahaifansa biyayya.
To ki mun biyayya ki haƙura sai lokacin da na ga ya dace kuma na faɗa.
To Abba, Allah ya bani ikon yi ma biyayya.
Amin. To Allah ya miki albarka, je ki.
Sai ki kiyaye gaba.
Insha
Gaskiya ina cikin tsanani da tashin hankali.
Na me fa?
Ka ga yarinyar nan? Gaba ɗaya ta sace zuciyata. Na rasa yadda zan fito ma al'amarin nan.
Ka gane ne? Ka riga ni a fili ne. Ko in ce ka riga ni a fili ne, ni a zuciyata nake, kai kuma ka riga ni furtawa. Ruwan da ya dake ka fashe da ke ni, magana ce kawai.
Yanzu ya za ku luma al'amarin?
Kawai ni ina ganin cewa
Ya Ustaz.
Ya Ustaz, ya Ustaz.
Ka ga yarinyar can? Eh. Muguwar 'yar iska ce ta ƙarshe.
Malam, ba za ka san yarinyar nan iska ba ce ko? Sai ka je dandalin inda suke sayar da abinci, ka ga yadda suke tafiyar da mu'amalar su.
Ai ba banza ba da inda take wani taku tana wani da ganin ta janta ake. Wallahi tallahi.
Wai ka san ma wanda ya sai mun da jaridar?
Wallahi.
Ka san tage?
Zai aika. Wallahi zai aika.
To shi ya sai mun da jaridar yarinyar mugun jan kwantin taki.
Zai aika. Wai ku dan Allah.
To ya Ustaz.
Cikin kuwa akwai wanda ya je ganta tana yin iskanci? Ku tuna yi da mutum fa alama ce ta munafiki. Kuma ku tuna azabar da Ubangiji ya tanada wa munafiki.
Allahu akbar.
Ba ma haka ba. Ai shi zato zunubi ne ko da ya kasance gaskiya.
Haka ne Ustaz, haka ne Ustaz.
Na'am. Haka to amma ba ku taɓa ganin abu ba. Kun zo kuna yi wannan kamar munafunci ne. To Allah sai ya hukunta. Ko kuma a cikin ku akwai wani wanda yake karyata magana ta?
Ina, ina, mun isa, na, na Ustaz.
A mu ma mun isa ya Ustaz. Ina. Mu dai ba zan iya zama a cikin ku ba. Wannan abin naku ya fi ƙarfi.
To,
An ci da kuturu a gama lafiya.
irin
Ya jama'a mu kama kai sosai, al'adun mu za mu kama, kar mu sake mu ringa yin shirme, da rayuwa akwai Domin ita za ta tantance ta fita kunya kunya. Ya jama'a mu kama kai sosai, al'adun mu za mu kama, kar mu sake mu rinka yin shirme, da rayuwa akwai misali. Shi ma uba yana da kima, in ilimi fa yayi ta himma, in bai yo ba zai nadama, mata har da ma iyalin sai sasa hanya hanya. Ya jama'a mu kama kai sosai, al'adun mu za mu kama, kar mu sake mu rinka yin shirme, da rayuwa akwai misali. Ya jama'a mu kama kai sosai, al'adun mu za mu kama, kar mu sake mu rinka yin shirme, da rayuwa akwai misali. Ya jama'a mu kama kai sosai, al'adun mu za mu kama, kar mu sake mu rinka yin shirme, da rayuwa akwai misali.
Ya kika gani?
Ban bara kwai.
Na yi kyau?
Gaskiya ba kai kyau ba.
Kalle ni ba?
Wai kai ka ɗauka yaro ne kai, tsofai tsofai da kai? Da dai Jazuli ne irin wannan shiga yake da wannan ra'ayin sai in ce yayi kyau, amma kai sai shakwara da jamfa.
To kin ga na ga tsayar taki ta yi ba shi ki ɗauko min turare maza. Maza maza. Hawa. Feshe ni feshe ni in fara tara layin mata tun a hanya.
Haka ne? To wallahi duk wacce ta ji ƙanshin turaren na Allah ban yafe mata ba haka kawai.
Gaya miki. Na so in zo ranar wallahi na samo kayan. Sannan ku. Ina wunin ku.
Lafiya lau.
Hadiza, wannan cilla kowa fa.
Na'am malam. Kawon Maryam ce, baka santa ba?
Ai, da yawan wannan shiga kamar balbela?
Eh, haka take yi.
To shiga gidan nan. Ba na so irin wannan su daɗe a gidan nan gaskiya.
To.
Kuma kiwa Maryam kashedi. Kada ta riƙa sha'awar yin irin wannan abin dan ba zan amince da shi ba.
To.
Me haka kuma?
Ya gajiya.
Wannan abubuwan ni fa ba na son irin.
Yanzu Aisha dama za ki zo baki aiko min za ki zo ba.
Yanzu dan zan zo gidanku sai na aiko miki zan zo? Kin ji Amina irin maganar da kike gaya min. Tana da gaskiyanta. Tunda kin san dokan gidansu. Me yasa za ki zo baki gaya mata ba? Da kin gamu da babanta fa.
Bari ma ki ba ma haka ba, saboda ya Rasulullah ki kalli kayana ki kalli kayan ki, ai ba su gaskiya iri ɗaya ba gaskiya. Aisha, ki gyara rayuwar ki gaskiya muke gaya.
Kun ga. Ku daina yi min wata hanya hanya, kawai ku fito ku gaya min magana. Kun gane? Ba wata hanya hanya da za ku tsaya min. Dan na zo gidanku ne sai kuma kin ƙara gani na a gidanku. Ai dan za ki gaya min magana aikin ba.
Haba ƙawata da Allah.
Dan na matsa ki. Allah ƙyale ta. Wannan ma ya ce a kama ta ne a zane ta da bulala saboda yanayin shigan da take yi.
Allah ko? Shi yasa mata masu irin wannan shigar ba kasafai namijin kirki ya fiye neman su wallahi.
Ai musulunci ma bai yarda da wannan shigan ba.
Ke ma kya faɗa.
Allah dai ya shirye ta.
Am?
To ku yanzu wannan surutun da kuka zauna kuke yi nata kun kyauta kenan ko ku gani kuke kun fi ƙarfin abu? Eh? Ai kuma ba ku kuke da zuciyoyinku ba. Kuma wannan zancen da kuka zauna kuke yi da ita a nan kuma kun yi laifi. Saboda haka dole ne ku je ku nemi gafararta. In kun gama kuma ina neman ki dama a ciki.
Tafiya za ki?
Wannan ba bebin nan bace?
Wace daga ciki kenan? Ai ban gane
Ga ta nan, ga ta nan mai ɗan hijabi yar fara haka.
Ok, to ai ni ma abin ne ba mamaki. Wani yare ɗaya ai ita nake gaya maka labarin.
A haba.
Wallahi tallahi.
Ka san me za a yi?
Afka musu.
Ba kaɗan ba. To amma shi ne matsalar yanzu da take ta faruwa, kowa kowa da kowa za ki ji problems.
Raka shi, ku je. Na ce a tashi, a tashi. Ku tafi, tashi, tashi. Na yarinya da kwashe-kwashen jaraba take. Shine ta kwaso min ustazi.
Jazuli, sai ka gani.
Aisha, ina ganin mu haƙura wa juna. Saboda ina ganin Umma bata amince da ni ba gaskiya.
Haba dan Allah Jazuli, wallahi ba haka ba ne, ka gane ni na san dalilin da ya sa haka. Ka yi haƙuri dan Allah, kar ka sa damuwa a ranka.
Allah ya sa haka shi ya fara kai.
In sai wancan riga, in sai wancan ɗan siket ɗin na gani, eh. Ko amma ke dai Aisha, duk ki rasa wanda zaki ɗauko mu sai wannan ustazi? Eh? Ya dan aro wata hularsa uwa makaɗi? Eh? Ya ɗauko dogon carbi shine ya san Allah ko? Kika kama shi to ba irin waɗannan nake so ba, ba irin waɗannan masu wannan shigan nake nema ba. In gaya miki ki ji. To mu ba shi, fito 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 fito, ina zaki? Ba ki kana ƙwarai ba, zo a ki wuce. Tafi ɗakin ki, ki kana ƙwarai ba, in sake ganin irin wannan kin kawo min shi. Wandan sa har da faci kika kawo min shi. Wake kin ɗauko min ustazi. Ni ba irin wannan shigan nake so ba, irin waɗannan nake so ba. Za ki gaba da ni. Wato duk shirin da nake ya zama na banza.
Amina, gaskiya ina mutu sanki, amma matsala ɗaya ce take damuna. Wannan yayar taki.
Haba malam, ai bai kamata ka dinga tuna baya ba. Abin da ya faru ya riga ya wuce. Ka san cewa ina matuƙar son ka.
Idan har kina so na, ina so ki yaye wannan mayafin naki don in ga surar jikinki sosai.
Ai masoyi baya kunyan ya nuna wa masoyansa kyau da ƙiran da Allah ya mishi.
Haka ne. Yanzu ne tabbatar da cewa kina ƙaunata. Hajiya Amina.
Gaskiya ban ji daɗin maganar da ke gaya min.
Ko? Ai daman na san dole za ka ji baka ji daɗi ba. Ita mace ta gari takan rufe duk ilahirin jikinta, sai dai abin da ya rage fuskarta da tafukanta. Saboda kasancewar ta tsiraici ce daga namijin da ba nata ba. Ko kana da ja akan abin da na faɗa?
Eh, na gamsu. Kuma na ji daɗin maganar da ke gaya min.
Don haka samari, kuna da matuƙar muhimmanci ga addinin Musulunci. Muddin kuka daure kuka bi ƙa'idojin Allah Subhanahu wa Ta'ala, to za ku ci riba.
A gaskiya ba zan iya bin ƙa'idojin da kika faɗa min ba. Saboda ni dai ina nan akan bakana. Babu gudu ba ja da baya.
Haba Jazuli, yaya za a yi ka kafe a abin da ba dole ba, bai zama dole a kanka ba?
Shi wannan sa doguwar rigar da hula ba wai farilla ba ne, ka gane? Mustahabi ne akan al'adar Bahaushe. Amma ina so ka je ka zauna tsam kai tunani da ƙwaƙwalwarka, za ka fahimci irin abubuwan da nake gaya maka.
Ni dai ina miki murna akan matsayin da yake ciki.
Ni ma ina maka murna akan matsayin da kake ciki.
Assalamu alaikum.
Lale lale mun yi marhaba mun muku murna kun ji yan uwa.
Ya dai baba? Ya muna magana kawai ka dace ka yi tagumi, lafiya me faru?
Ai dole ne. A gaskiya maganar da Maryam ta gaya mana ta girgiza ni kuma ta tsima ni.
Ok, to na ji. Yanzu dai kana so ka nuna min cewa kai ma ka zama jijini kenan ko?
A gaskiya malam, kama cire magana wasa a cikin zuciyarka, ba magana wasa. Kuma ko na mugun gamsuwa da maganar da Maryam ta gaya mana. Da haka 'yan mata suke wa samarin su ko, da ba za a taɓa samun yawan zinace-zinace a tsakanin namiji da mace ba.
Haka ne. Kuma ka san cewa mace ita ce tarko na farko wadda shaiɗan yake amfani da ita wurin hassasa zina. Kuma daɗin daɗawa ma Allah subhanahu wata'ala mace fara ambata ta wajen hassasa zina. Ta wajen yin sata kuma namiji.
Tabbas. Baka ji yanzu an ce idan mutum zai yi ya dinga amfani da kwaroron roba ba?
Ai kawai maganin rashin kamuwa da irin waɗannan cututtukan shine kawai mutum ya tsaya ga matarsa ta sunna. Mu kuma samari mu tsaya ga kare haƙƙin Allah a kanmu. Ma'ana kwata-kwata kada mu kusance ta. Ko kuma yin azumi kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu.
Ka san me nake so? Kawai mai addu'a Ubangiji ya shiryar da mu hanya madaidaiciya. Masu yin irin wannan Ubangiji ya da su hanya su bi sak.
Amin. Kuma Allah ya yafe mana kurakuranmu wanda muka yi da kuma wanda ba mu ba. Don yanzu kaga wannan ma ni bari ka gani. Cire shi zan yi. Wallahi.
Allah ya sa mu dace.
Kai kuma yanzu ba magana miya.
Ka san me za mu?
Sai ka faɗa.
Mu je masallaci mu wannan.
A kai! Haba! Ko kai fa Jazuli? Yanzu dube ka.
Wallahi.
A'a! To yanzu kai fa duba irin shiga ka gani. Eh?
Wallahi ya dama wancan tsarin ayyawa ne.
Shi ne bayani yanzu duba kalle ka inda ka haɗu. Old school Alhaji. Ya kika gan shi?
Jazuli, me zan gani? Kana shigar ka irin ta mutunci ta 'ya'yan Hausawa, kuma yanzu kawai sai ka koma waɗannan kayan?
Sorry Hawa. Kin san duniya ce juyi-juyi, wai na ruwa ya faɗa wuta.
To ya kai? Eh? To ai haka nake so. Ka gane? Yanzu jiran bari to ina zuwa. Bari in kawo ma wasu 'yan abubuwa ma. Gafara ke.
Ta! Allah ka shirye mu shirin addini.
Allah, Allah, wani gaba ɗaya jikina ne duk ya mutu.
Ah, what's up?
What's up?
Ya aka yi?
Ya Ustaz. Amma ka san wani abu ne?
Sai ka faɗa.
Ban ji daɗin ganin shiga ka haka ba gaskiya. Saboda mu da kake in muna sa wa'annan kayan. To yanzu mun canja gaba ɗaya, yanzu ba tsarin mu ba ne ba. Yanzu gaba ɗaya mu tsarin mu su muke mu koma shiga irin ta addinin musulunci na dogayen kaya, shakwara da jamfa. Ka gane?
A ustadu ma tambaya.
Yes.
In baka manta ba dai kai kake zuwa majalisar nan.
Haka.
Kake gaya mana gashi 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 abubuwan da yake faruwa.
Haka.
Amma ka ga
Allah shi.
Ka gane ko? Kaka damu da maganganun da suke faɗa, ka gane? Kawai ka share su. Irin kamar ina ƙaunar su fara. Zo mu tafi kawai.
Abba, dama ina so in tambaye ka wata magana.
Wace iri ce?
Abba, wai shin menene haƙƙin ɗa akan iyayensa?
Maryam,
Ha?
kamun baki amsa, ni ina so ki amsa tawa tambayar tukuna. Menene haƙƙin iyaye akan 'ya'yansu?
Haƙƙin iyaye akan ɗansa shine ya ringa musu biyayya a duk lokacin da suka umarce shi ya yi.
Ce amma in bai saɓa aikin Ubangiji ba ko hadisin da Annabi Muhammad Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Sallallahu alaihi wasallam.
Lallai Maryam kin karantu. To, ga taki amsar. Haƙƙin ɗa a kan iyayensa su ciyar da shi, su tufatar da shi, su ilmantar da shi, su kare mutuncinsa da lafiyarsa da kuma gurin da zai kwanta. Idan ya kai munzalin aure, su yi masa aure.
Amma Abba, duk kamun waɗannan abu ɗaya ne kawai ba ka yi min.
Maryam, to ni dai a sani na baki taɓa kukan yunwa ba a gidan nan.
Ƙwarai da gaske.
Baki rasa abin ɗaurawa ba. Baki rasa lafiya ba ballantana ilimi. To in ku haka ne, abu ɗaya da ya rage wanda ni na sani, kuma yanzu ke ma kin ce abu ɗaya. To wannan abu ɗayan na baki lokaci ki je ki nemo wanda ya dace da ke, kuma ki la'akari da wanda bai saɓa wa yadda nake ba. Shi kuma sai in ce turo iyayensa mu yi magana.
Insha Allah.
To.
To, shi kenan. Allah ya miki albarka. Tashi ki shiga ciki.
A shirya a tafi makaranta. Amma dai Hadiza, ina jin kina ɗan kokkoya mata abubuwa ko?
To malam, dama wani lokacin in muna zaune haka, ai nakan ɗan nunnuna mata wani abu.
Wannan kalmomin a ciki akwai kalmar da taki ce ba ta taɓa ce. To alhamdulillah.
Duk abin da ya faru baya. Yanzu dai duk abin da ya faru Allah ya gane da mu gaskiya. Ni ma kuma da na ɗauki wani abu ban san abubuwan da suke ciki ba ne. Saboda haka yanzu haƙuri za ku yi. Dama ina so a kira ka ne in gaya maka cewa an baka wannan yarinyar. Kuma mu mun riga mun gama shiryawa ta ɓangaren mu. Don haka ku muke jira.
To, na gode. Kuma insha Allah zan riƙe Amina da amana. Na gode, Allah saka da alheri.
Kuma ina ga abin da ya faru tsakaninmu da kai ya zame min misali. Na bar wa 'yan baya su ma su gani. Saboda haka ni zan shiga ciki.
Na gode anti.
Bari in ba ku waje ko?
Na gode.
Ai, na ɗauka ai ta riga ta kira police ne kawai sai dai za ta tafi da ita.
Wallahi ni yanzu ne na san cewa mutunci na take so ta kare ni na ƴa mace.
Allah sarki. To tashi waje ki raka ni.
Walhamdulillahi kasiran. Walhamdulillahi, walhamdulillahi. Wato a ainihin wato a rayuwa ɗan uwa sai da san ɗan uwa. Wato na yi farin cikin ganin ku da na yi a haka. Yawwa, wato sai godiya, sai kuma mu ce Allah ya ƙara mana son annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Masha Allah.
Alhamdulillah. Ni ma babu abin da zan ce maka yaya illa ko in baka. Illa in ce na gode game da yadda ka shige min gaba har iyayen yarinyar nan suka bani. Na yi matuƙar farin ciki.
Alhamdulillah. Wannan Allah za mu yi godiya. Kuma wato ni babu inda abin da ya fi burge ni ma da muka je wajen ita surukar tamu. Wato take shi ma albarka akan irin wato yaƙin da kai wajen ceto ƴarta daga wani irin hali. Wato wata rayuwa da ta shiga. To wannan sai dai mu ce Allah ya saka maka da alheri.
Shi yasa nake gaya miki Hauwa. Ba na koma shigan ƙananan kaya ba ne saboda ra'ayin kaina. Illa don in janyo ita Aisha zuwa ga ra'ayina.
Kuma janyo ni.
Saboda in kana so ka ci mutum da yaƙi, ko da abokinka ne ko me halinsa, ka zama abokinsa.
Haka ne.
Hakika.
Yauwa, sai ka janyo shi har zuwa ra'ayinka saboda yanzu na faranta mata rai. Babu abin da zan nema a gaba na farin ciki da ke faranta mata.
To kamar ni na so in ma haka sai ka ƙi.
To Allah ya sanya alheri. Allah ya ƙara mana danƙon soyayya. Allah ya bar zumunci. Allah kuma ya sa soyayya ka kai da Aisha ta zama kamar tamu da Isha.
Wato baka san wani abu ba, hakan da kai ba ƙaramin burge ni kai ba. Saboda wato idan Allah ya baka ilimi, wato ka samu kai ma wato ka ainihin kubuto daga wanda ainihin yake tariƙa wato makarkaciya, wato ka dawo da shi ainihin madaidaiciya. Wato hakan da kai Allah zai baka wato martaba fiye da yadda baka zato. Wato har idan 'ya'yanka ma sun taso, wato su ma za su ci wannan gajiyan amfanin da kai.
Wato wannan shine misali.
Eh, wato alal misali kenan. A ainihin a musulunci kuma an so kai misali wato madaidaiciya. Ai ka fuskance ni. Masha Allah.
Soyayya a yau idan babu amana sai ta tawarwatse kamar an buga mashi.
Soyayya a yau idan babu amana sai ta tarwatse kamar an buga mashi. Soyayya a yau idan babu amana sai ta tarwatse kamar an buga mashi.
Alkawari nake a ƙauna na riƙe, ina wai zan riƙe in samu in fake. Alkawari ki bani kuma ɗauki amana, in kika ƙi ni zani je can nai kashi.
Soyayya a yau idan babu amana sai ta tarwatse kamar an buga mashi. Soyayya nake da kai kuma zan fake, bari in dan fake, amana zan riƙe. Alƙawari ka bani kuma na bi amana, ni dai ban bari ka kuma kar kai kashi. Soyayya a yau idan babu amana sai ta tarwatse kamar an buga mashi.
Na yarda miki kuma na gode miki, karki min saki mu je gun ɗan haki. In muka je gare shi ai zai mana rana, zai addu'a gare mu mai tashin kanshi.
Soyayya a yau idan babu amana sai ta tarwatse kamar an buga mashi. Bana yaudara kuma bana yin jira, mai kyawun kira da kai zan ɗan mara. Ya ka taho gare ni mai kyawun sura, alƙawari na baka so bana kishi. Soyayya a yau idan babu amana sai ta tarwatse kamar an buga mashi.
Salo abi salsala sannan abi kalkala, mafi mishkila da ke zan dandala. Soyayya a yau idan babu amana sai ta tawarwace kamar an buga mashi.
Soyayya a yau idan babu amana sai ta tarwatse kamar an buga mashi. A ina na jinin gida kamar ambasada, ba bayan kuna ko barbuna. Soyayyar mu yau da kai an mana gata, mun haɗa kanmu yanzu san ba wani haushi.